Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala man la nabiyyu ba'dahu. A masu kallon mu, barkan ku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Saurara Ku Ƙaru. A shiri ne da yake kawo al'umma ci gaba ta ɓangare daban-daban, musamman wayar musu da kai da sanar da su irin yadda ainihin jadawalin taurari suke tafiya da kuma ainihin a rayuwar rana da rayuwar wata. A yau, kamar yadda kuka sani, malam yana ta faman faɗakar da al'umma. A to yadda yanayin ya tabbata yau, saboda yanayin wasu tambayoyi da aka yi a baya, malam bai samu damar ya ainihin amsa su ba. To yau kuma cikin ikon Allah, Allah zai sanya za mu ɗora tambayoyin kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar zama, Allah kuma ya ba mu ikon ainihin gabatar da aikin. A akaramakallahu, a masu kallo za su so su ji an gabatar da kai dangane da mu shiga ainihin shirin gadan-gadan.
Assalamu alaikum.
A akaramakallahu, mai tambaya ta farko, saboda yanayin da wancan karan lokaci ya hana ainihin ba su amsa tambayoyin, to ya sake dai ta turo tambayar a daga Kaduna, shi ɗan Kaduna ne. A yana cewa 24 ga watan 2 na 2025, wanda ya zama daidai da 25 ga watan 7 1446, a wata ya shiga a burjin Jadayu. Yawwa, ashe rubutun namu ne ya zama sai an sai shi ne yake cewa da daƙiƙa nawa ya shiga, yayin da duniya kuma take a wane yanayi duniya kuma take ciki a lokacin da mutanen cikinta. Tambayar da yake dai, abin da na fuskance shi, wata ya shiga burjin Jadayu, to kuma da wanne irin a daƙiƙa wannan ƙididdiga ya shiga ko kuma daƙiƙu? Tambayar tasa dai ban san yadda malam zai fassara masa ita ba, insha Allah.
Na'am. Alhamdulillah. To, assalamu alaikum. Alhamdulillah, kamar yadda daman tambayoyin wasu mun samu amsa su kwanaki biyun da su wuce, wasu kuma ba mu samu amsa su ba. Kuma wannan tambayan nasa dai ta zo a ƙurarren lokaci. Amma dai ba laifi ba ne, saboda sanin hakan yakan sa idan Allah ya sa wata na gaba ta zo irin wannan makamancinsa ya zo, ko kuma wani lokaci an sami irin wannan, ko wata shekara, ka san menene yanayin duniya a wannan lokaci, kuma ka san me ya kamata a yi. To alhamdulillahi, a wata ta shiga burjin Jadayu da digiri 16.38 ta shiga, ita kuma ta yi tasdisi da rana a kan digiri 5.52. Yawwa, sannan kuma a yanayin, wato a wannan kwana biyu da suka wuce, wato a wannan kwana biyu da suka wuce za a samu cikakken amfani. Lalle kam idan aka yi sana'ar da ta shafi irin sutura.
Na'am.
Daga kwana biyu da suka wuce zuwa yanzu, so lalle za a samu zuwa yau ɗin kenan.
Na'am.
Tunda daidai a yau ɗin za ta fita.
Gaskiya ne.
To duk wanda suka fara sana'ar sutura ko dawaki ko sana'ar tsuntsaye ko sana'ar kaji, haka ma duk sana'ar da ta shafi abubuwan hawa, motoci, mashina, babur, to lallai duka za a samu ɗaukaka idan aka fara su. Shi yasa ma irin wannan tambayan, in Allah ya sa an gan shi a comment an turo, a dinga ɗan faɗa mana da wuri, saboda lokutan da jama'a ne suke son sa.
Na'am.
Mafi tsadan lokaci ne wanda in ya wuce kuma wani lokacin bai cika dawowa da wuri ba. Yawwa, sannan kuma haka ne lokaci ne mai kyau. Kaman a tafiya, kaman lokaci ne wanda idan mutum ya ƙirƙira tafiya wanda ya danganci zuwa wata ƙaramar hukuma ko zuwa wani unguwa ɗan ziyarce-ziyarce inda bai da nisa, to ana samun alheri. Amma kuma kan mutum ya tafiya mai nisa in dai ba wai ya zama dole ba ne.
Na'am.
Sai dai ya bari zuwa nan zuwa kwana biyu haka, idan ta shiga ta fita ta shiga burjin Dalu, to wannan mutum zai iya tafiya insha Allah. Sannan kuma idan kuma ya kasance tafiyan ta kasance dole, to kaga wannan sai dai ya addu'a. Tunda dai akwai addu'an da za mu kawo a nan gaba insha Allah. Sannan kuma a wani ɓangaren kuma Yana wato wata yana muƙabala da tauraron Murik akan digiri 180, wato abin da zai janyo yawan husuma da jayayya, yaudara, zamba cikin aminci da bayyanar da wato kau da ido ko ƙaruwar sace-sace. Abubuwa dai marasa daɗi za su ɗan faruwa. Idan ba a sa addu'a ba, ko ƙaruwan sace-sace, irin ɗan kashe-kashe haka. Ana dai da kyau dai mutum dai ya dage da dafa'i da makirci. Da ƙulla makirci. Dan abu kaɗan zai faru sai kaga an fara rigima. Da samuwar wato hasarori a gun wato mutanen ƙauye. Allah ya kyauta, na gefen gari.
Amin.
Da kuma wato irin alƙaryoyi. Yawwa, da kuma irin mutuwan ƙananan sarakuna. Irin 'yan kwana biyun nan. A wani ɓangaren kuma wato tauraron Zahara yana da yake a Himlu yana tasdisi da Mushtari da ke Jauza a kan digiri 60. To wannan alaƙar tsakaninsu wato alaƙa ce mai kyau sosai. Tana tabbatar da shagartuwar iyaye mata da ibada. Da bayyanar da gudunmuwarsu da kuma tabbatuwarsu akan addini. Wato da sauƙinsu zuwa wato wurare ibada, karatu, wato gyaruwar halayensu. Da yawa dai mata za su ɗan kasance cikin ibadu a wannan lokuta. Sai ka ga mace tana ta yawan ibada ka rasa dalili.
Allah sarki. Sarki.
Haka ma za a samu ƙaruwar masu wato ƙaruwar wato masu irin raye-raye a gidan rawa. A wannan lokacin masu fasaha, yawwa. A irin daidai wannan lokacin wani inda rabon ya sano a harkan kiɗa ko waƙa a daidai wannan kwana biyun Fasahan za ta zo masa ya fara in bai taɓa yi ba.
Zai isa.
Ko kuma fasaha ta zo ma wanda ya daɗe yana yi, ya wata waƙa wanda za ta shahara.
A wannan kwana Allahu akbar kabira.
A wannan kwana biyu. To kaga wanda su san suna da irin wannan, ai kaga za su zauna su ɗan ƙirƙira.
Za su Ƙirƙira gaskiya.
Yawwa, kuma wato da buɗewan zukatan malamai. Ma'ana malamai za su samu ƙarin fasaha. Haka ma za a samu motsawar wato tsadar wasu kayayyaki. Wasu abubuwan za su ɗan ƙara tsada.
Kamar kayan masarufi kenan ko dai dai wasu abubuwa ne?
Wasu dai a kowane ɓangare ma za a iya samu.
Gaskiya ne.
Inda dai wasu abubuwa ne.
Eh, wasu abubuwa ne. Eh, to Allah ya sa mu dace.
Amma amin. Saboda abin da ya sa wani lokacin gashi karatu ne ya zo da abu, amma wani abu mu kanmu ba ma so mu faɗe shi.
Gaskiya ne.
Saboda wasu halin da ake ciki. Sai dai alhamdulillah muna kyautata zaton a wannan shekara wahalhalu da za a samu da kuncin rayuwa a kaso uku kaso ɗaya ne.
Alhamdulillah.
Kaso biyun dukkan alheri ne da buɗi jama'a za su samu.
Alhamdulillah.
Sannan kuma wato za a samu ruwa. A wasu garurrukan da suke fara samun ruwan sama za a yi ruwan sama. To addu'an dai da ya dace da lazumin da ya dace a yi a wannan lokutan har tsawon kwana ɗaya da 'yan awanni. Saboda kwana 2 da rabi muke da su. Wato su ne ya saburu ya adufu. Ya saburu ya adufu. Kafa 555. Sai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wato shi kuma kafa 313. Haka ma yana da kyau musamman ga masu burjin jadayu su dage sosai su yi zoben tauraron su da na burjin su. Shi ma a wannan lokacin lalle za a samu ɗaukaka da buɗi da yardan Allah.
Masha
To kaji wannan shine ainihin tambayar nasa insha Allah.
ainihin tambayar, amsar tambayarsa.
A taƙaice muka yi saboda babu lokaci.
To Allah ya sa ainihin ya bibiye mu don ya ga wannan bidiyo kuma ya ji wannan ainihin amsa da malam ya bashi. To bari mu gangara dangane da lokaci. Akwai mai tambaya na biyu, Anas, amma shi daga India ne. Kaga malam, wato ma 'yan India ma suna bibiyar wannan tafiya dangane da su ga ya al'amuran suke tafiyar. To ya yi tambayar akan cewa ya daɗe ma yana tambaya amma ba bai samu dama a ba su amsa ba. To amma yau alhamdulillah ya samu lokacin da zai yi wannan. Ya ce rana ta shiga burjin hutu, a wane lokaci za ta fita? Ya duniya kuma za ta kasance a cikin wannan yanayi Mutanen cikinta.
Na'am.
Sannan kuma wanne shawara za a ba mutane don ainihin su san me za kamata su gabata a wannan lokacin?
Na'am.
Wannan shine tambayar Anas da ɗan Indiya.
Na'am.
In Allah ya yarda.
Alhamdulillah.
Daga ƙasar Indiya yayi wannan tambayar, yake cewa to da Allah na so ya ji.
Na'am.
Insha Allah.
Masha Allah. Alhamdulillah. Tabbas kamar yadda ya ka tambaya, ita rana ta shiga burjin hutun kamar yadda ya tambaya.
Na'am.
Kuma idan ta fita za ta yi tsawon wata guda, idan ta fita ba za ta dawo ba sai baɗi.
Na'am.
Eh, shi wata can da muce ya shiga jadai ya shiga hutu. To kaga duk wata zai sake maimaita kanshi. Amma ita wannan da ta shiga sai baɗi kuma.
Sai baɗi.
Sai baɗi.
Subhanallah, wato.
Eh, masu burjin akarabu za su samu alheri.
Na'am.
Eh, a wannan wata. Eh, lalle kam. Sannan kuma da ma dai wasu burjan.
Na'am.
Eh, da hutun su kansu.
Na'am.
Eh, saboda masu burjin akarabu gidan farin cikin su ne.
Allahu akbar, a wannan lokacin.
Kwarai kuwa, gidan farin cikin su.
Allah sarki.
Sannan kuma lallai ta shiga a ranar 20 ga watan 8, hijira ta 1446.
Na'am.
Hijiriya nabawiya kenan.
Na'am.
Sannan kuma a miladiya ta shiga ran 19 ga watan 2 a 2025 miladiya ruhiya.
Na'am.
A cikin yadda Allah ta shiga da wato ta yi wato tafiyar wato daraja da daraja 1.50.
Na'am.
Eh, to sannan kuma saboda yanayin bayanin da ta zo da shi yana da yawa.
Na'am.
Sai dai yanzu mu tsinci abubuwan da zai jama'a za su fuskanta, su fi fahimta.
Za su fahimta. Gaskiya ne.
Sannan kuma a yanayin da jama'a za su fuskanci son su, wato a wannan yanayi, wato a wannan yanayi jama'a za a samu ƙaruwar sanyi.
Na'am. A wannan lokacin.
Kwarai kuwa, kaga a ka'ida zafi ta zo, amma kuma za a ga sanyi ya kaɗa.
Lalle kam. Lalle kam.
Eh, a wannan lokaci za a samu ƙaruwar sanyi da kuma kwantawar kaɗawar iska zuwa 'yan kwanaki.
Na'am.
Tunda tambayan nasa
Eh, ya za a kasance.
Kwanakai ne da su ɗan wuce, tun ran 19 ga wata ne ma.
Gaskiya tun wannan lokacin ya tambaya.
Yau ya tambaya. To kaga tun lokacin ta shiga.
Kwarai kuwa. Na'am.
Kuma idan muka duba daga 19 ga wata zuwa yau, ai an samu sauyin yanayi.
Na'am. An caccanja ƙwarai kuwa.
Yawwa, na 'yan kwanakai. Sannan kuma shi mai wannan burjin hutu yana daga cikin burji masu ɗabi'ar mata.
Na'am.
Eh, haka ma yana daga cikin burjan dare.
Na'am.
Eh, burjan cikin dare. Ka san akwai burjan rana, akwai burjan dare. Yawwa, yana daga cikin burjan ɓangaren hagu.
Hagu.
Eh.
Na'am.
Ɗabi'arsa wato ta halitta kenan.
Na'am.
Eh, wato yana da ɗabi'a ta sanyi. Eh, sannan kuma yana daga cikin burjai wanda suke wato a cikinsa akwai kwanaki kaɗan
Na'am. Na'am.
da rana za ta rage tsaho.
Dare ya ɗan yi.
Yawwa, amma a ƙarshensa za a samu daidaito.
Na'am.
A cikinsa rana za ta rage tsawo.
Na'am.
Za a ga rana ya rage tsayi.
Ba kamar yadda aka saba gani.
Eh, dare kuma zai ƙaru.
Zai ɗan tsawo.
Yawwa.
Na'am.
Yawwa, amma daga baya komai zai daidaitu.
Na'am.
Yawwa, yana daga cikin burjai masu yawan 'ya'ya.
Ikon Allah.
Eh, yawancinsu suna da yawan 'ya'ya. Wasu aure saki ne kan sa su tara 'ya'ya.
Na'am.
Wasu kuma kawai Allah ne kan ba su su ɗan yi auren da yawa.
Sai a samu wannan.
Yawwa, wasu kuma matan ne, tunda akwai macen da na sani, a sani na ta yi haihuwa sama da 20.
Subhanallah.
Mata ɗaya.
Mace ɗaya ce.
Mace ɗaya.
Kamar ikon Allah.
To duk da dai wasu sun rasu.
Eh, dama.
Eh, to amma irin su kaga ai daga namiji ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mai wannan burjin ne.
Yawwa, to wani daga wani yana da yawan ƙaddaran 'ya'ya. To wasu irin burjan nan ne. To sai ka samu irin wannan ɗin. To in mata biyu ne da shi fa.
To, Kaga lalle ka 'ya'ya sun taru da yawa.
Ko uku.
Lalle ka.
Lallai kama. To hakan ma yana daga cikin burje masu raunin sauti. Yana da sautinsa, yana da raunin sauti wajen magana ko murya.
Wajen magana.
Sannan daga cikin ɗabi'ar masu wato wannan burjin hutu akwai haƙuri, juriya, rashin son rigima, rashin faɗa, wato za ka ga mutum wani sauna-sauna hakan nan. Musamman wani in yana yaro.
Sai a gan shi kawai bai da wayo.
Yawwa.
Amma a haka Allah ya halicce shi.
Kwarai kuwa. Kiyayewa daga shiga matsala. Wato sai in bayan da za su yi kawai suke shiga matsala. Suna yi wa mutane uzuri. Suna da dabara, wayau. Sannan kuma suna da ɓoye sirri, suna da sirri. Yasa ko macen hutu ne, yasa a ce zurfin cikin suna cutar da su.
Eh, haka.
Sannan suna da hankali, tsoro wasu lokutan. Sannan kuma suna da rashin kula da abubuwa masu muhimmanci. Irin sa sakarci, Allah shi kyauta, wasu fa.
Amin.
Wasu ba su da shi.
Gaskiya ne, tunda ba dole za a samu ɗayan ba.
Tunda akwai yanayi na tarbiyyar iyaye.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawwa, wasu lokuta kasala, mutane masu haiba da kwarjini a gun jama'a. Har na sama da su, har shugabannin suna musu kwarjini. Sannan kuma suna da son taimakon jama'a. Wani lokacin kuma Allah yakan yi su ka gansu makaranta.
Allahu akbar.
Wato Allah yakan yi musu wato baiwa ta karatu.
Ilhama.
Shi yasa a cikin su ma ana samun manyan shehannai.
Lallai kam.
Akwai manyan shehannai wanda suke masu wannan burji. Akwai su, suna nan.
Alhamdulillah.
Sannan kuma yawan kunya. Sannan kuma wasu akan same su masu wauta wani lokaci. Sannan yanayin da mutane za su dinga samun kansu a cikin wannan wata zuwa ƙarshe, wato jin zafi, yanayin zazzaɓi, motsuwar wato tsohuwar adawa.
Na'am. Gaskiya ne a garawa kallawa.
Tsohuwar adawa sai ta dinga motsawa.
Sai ta motsawa.
Yawwa, da kuma son hutawa da rashin son wahala. Mutane za su dinga samun kansu a wannan lokaci. Sannan mu manta masu wannan burji suna daga cikin burje masu yawan sha'awa. Mazan su da matan su, shi yasa ma ake so in mutum na da mai wannan burji, yaro ya sauran aurar da shi. Ko mace ko namiji, gaskiya.
Ikon Allah, gaskiya ne.
A wannan lokacin kowa ya ƙara kula da kayansa. Domin tabbas idan aka sace wani abu da wuya ya gano.
Allahu akbar Gaskiya ne.
Da wuya ya gano. Sannan kuma haka ma idan aka yi rigima aka rabu, da wuya a ce wai a sake dawowa a daidaita.
Koma daidai. Gaskiya ne.
Sai a dinga kai hankali nesa. In matanka ne ta bata maka rai, kai haƙuri. In ba haka ba, idan kai wata kalma ta tafi gida.
Shikenan.
To sai a hankali.
Subhanallah. Allah ya tsare.
Lalle kam sulhu yakan yi wahala wannan lokacin. Ko da ma sulhu za a yi, kai a yadda a daidaita wannan lokacin. Wa a cikin kwanakin nan 30.
A bari.
Sannan yawwa. Sannan kuma a duk wanda ya yarda da wani abu, ya haɗa shi da wato wani mai mulki ko sarki ko wani shugaba, suka shiga kotu a wannan lokacin, to fa zai wahala mutum ba a kai shi prison ba.
Sai ya ɗauru.
Kwarai kuwa. In dai mutum ya san an fi ƙarfinsa, Rigima a wannan watan.
To kai ya shiga rigima.
Wannan magana da muke faɗa wanda magana ne wanda yake tabbatacciya ne, ba wani kokonto.
Tabbatacciya. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In kuma kana kokonto, ka jaraba.
Aka raba kallau.
Ai ilimi ne.
Gaskiya ne.
Yawwa. Sannan kuma haka ma za a dinga samun nasara akan wato 'yan ta'adda a cikin kwanakin nan.
Alhamdulillah.
Su ma za su samu sa'ar mutane kuma.
A'a. Da kyau.
A wannan lokacin duk wani ɗan ta'adda da ake so a kai ƙarshen sa, in dai an so zai kai.
Alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
Sannan kuma yana da kyau a rage yawan zirga-zirga. In dai tafiya ba ta zama dole ba.
Kar a yi ta.
Zuwa wasu garuruwa, idan kuma tafiyar ta zama dole a yi, to a yi addu'a fa sosai. A yi ittihadi akan tafiyan domin komai zai iya faruwa. Allah shi kyauta.
Amin, amin.
Tare da kasancewar rana wato ta yi wabali take a dalu. Ta yi wabali a dalu, Sannan kuma kusan kwanakai 30 yanzu kuma ta fara su'udi zuwa gidan sharafinta a wato Himlu. To gaskiya daga yanzu za a dinga samun ƙaruwar zafin rana mai ƙarfi. Zafin rana mai ƙarfi musamman a yankunan arewa maso gabas, irin su Najeriya, irin su Nijar, irin su Kamaru, irin su Chadi da wani yankuna na ƙasar Ghana da za a samu. Sannan kuma lazumin da ya dace ko mutane a yi a wannan lokutan don samun buɗe da ɗaukaka da alhairai, akwai hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 1111. Akwai ya ƙauyi ya matinu ya bi rahmatika wato astagis astagisu, shi kuma 313. Haka ma ga masu burjin dalu, wato wannan dama ce a gare ku, insha Allahu za a samu ɗaukaka insha Allahu. Sannan kuma haka ma akwai to harkin dai addu'o'in da za mu ba mutane shine ya hadi ya badi'u kafa 111, sai kuma wallahu ala kulli shay'in qadir kafa 66, sai kuma wallahu ala ai wannan masu burjin himlu. Masu burjin akarabu za su yi ya hadi ya badi'u kafa 111. Duk masu burjin akarabu idan su yi wannan insha Allah za su samu buɗi da ɗaukaka. Sannan kuma masu burjin wato masu burjin sannan su ɗin dai masu burjin akarabu sannan za su yi shi wallahu ala kulli shay'in qadir 66. Su kuma masu burjin usudu su kuma za su yi a ya faɗi na ya faɗiru ya kabiru 1102. Sannan kuma za su yi maliki yawmiddini 166. Sai masu burjin sumbulatu, su kuma masu burjin sumbula da jadayu su kuma ya za su ya gafuru ya shakuru a 1812, hasbunallahu wa ni'mal wakil su kuma za su yi 450. Dukka in sun yi za a samu buɗe da ɗaukaka. Sannan kuma sai masu burjin jauza'a da mizanu su kuma za su yi ya halimu ya tawwabu shi kuma kafa 497. Sai hasbunallahu wa bihamdihi, ay subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, shi kuma kafa 1000. Haka ma yana da kyau masu burjin hutu wato su dage da addu'a sosai. Insha Allah kuma su yi zoben burjin su da tauraron su. Insha Allah shi wancan da mun faɗa na akarabu to sai su haɗu da masu burjin sultana su Shi kuma da wanda muka faɗa da sultana da hutun.
Sultan.
Sai kuma wanda muka faɗa na masu burjin usulu sai su haɗu da himlu da gausu su yi a wannan ɗin. Insha Allah a gurguje saboda mun yayyanke karatun. Babu lokaci, amma dai mun ɗauki abubuwan da mun ɗauki fa'idoji wanda insha Allah in mun yi aiki da su za mu ga alheri sosai a wannan watan.
To masha Allah.
Kuma wannan lalle mun ba da shi sadakatar jariya ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Kuma sai a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10 insha Allah.
Alhamdulillah, al'umma kun ji irin tagomashin da malam sau ya kai waya Malam Mubarak M Sani TRK a wannan ƙoƙari da yake, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. A kar ku manta da cewa ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na zumunta, na sada zumunta da muke irin Facebook, TikTok, Instagram da kuma ainihin babban mu a na YouTube, Mubarak M Sani TRK.
Manzo.